Kuma ba sa ji. Ɗayan biyu zai faru: ko suna ji sun yi shiru, ko kuma suna ji sun ƙi su ce komai. Amma a koma wajen Ubangiji a gaya masa. Musifar da mutane suke ciki ta rayuwa ta yi tsanani. Idan mutum ya zama ba kamar wani, ba ruwansa da kowa, ba wanda zai je gunsa, ba wanda zai tambaye shi, yawansa kawai yake a gari, to yana kukan kansa ne shi kadai. Amma waɗanda ake bin gidajensu saboda a samu abinci, to su suna shan kuka iri daban-daban na al'umma. Amma idan Allah ya sa kai baka da nauyin kowa, kuma ba wanda ya damu da kai, kai ma baka damu da kowa ba, to musifar ka kai kaɗai ne za ta ƙare a kanka. Amma yanzu musifar wasu ma tana ta samun wasu, saboda wasu in sun buga sammako gidajen mutane suke bi don su samu abin da za a rayu. To tunda dai aka cire wannan abin da ake ta magana na tallafi, matsala ta samu al'umma. To yanzu kuma sabon labari, ana cewa za a tsallake, za a cire tallafin wutar lantarki, ɗan abin da ake tallafawa din za a tallafa. Kaga kenan masu amfani da wuta don su samu abinci, to su ma yanzu daɗin ma da aka wuce baya, za ka samu mai injin niƙa baya iya niƙan da zai iya biya kuɗin NEPA. Kaga matsala kenan. Muna jiye ma gwamnatin nan tsoro, ko kuma muna jiye ma ƙasar gaba ɗaya tsoro, kada abubuwa guda uku su fito a cikinta. Idan jahilci ya taru yayi yawa, to akwai matsala. To kuma tallafin ilimi shi ma ya tashi. Kaga kenan dole za a fitar da jahilai a ƙasar, don za a haihu, za su fito su yawa. Daga kuma lokacin da jahilci ya fito yayi yawa, to shi kenan sai ya zamanto ba aikin yi, ba abin da ka iya, kuma ga ka da jahilci. Na ukun su sai ga yunwa kuma ta koro ka, to kafi mahaukaci hauka a lokacin, kafi mahaukaci. Wallahi billahi muna faɗa, gwamnati ta daina tunanin mu gardawa ne, muna faɗan magana ba mu da ilimin zamani, su daina wannan tunanin. Abinda muke faɗan nan ku rubuta shi ku ajiye, ko bayan ranmu in ba a canza ba wallahi sai ya faru. Babu yadda za a yi ka ajiye mutum da jahilci, yana kallon ka kana walwala akan dukiyarsa, yana kallon ka kana walwala akan dukiyarsa, baka ba shi ilimi ba, lafiyarsa ka balbalar da ita, babu ilimin, sannan ga yunwa tana cinsa. A yi tsammanin cewa wai ire-iren waɗannan mutanen su fi mutane yawa a cikin ƙasa, kuma ka ɗauka ƙasa za ta zauna lafiya, zai yi wahala. Saboda haka abin da muke faɗa ɗin nan, wancan satin na ce gwamnatoci mu ba mu ga amfanin yin wani titi da ake wa mutane ba, da ka je ka kama wani guri ko za ka yi wani, duk wannan ba shi ba ne. A wannan zamanin wallahi babu abin da ya kamata a kula da su, abu biyu ne masu muhimmanci, su ne kuma rayuwar lafiya, abinci, abinci, lafiya. Kowa in ya ci abinci ya ƙoshi ya samu lafiya, bar shi ya tafi gonarsa. To noman ma ya gagara, sun tsana takin ba sa iya bayarwa kyauta. Ta yaya? Shekarar da aka yi amul maja, lokacin Sayyidina Umar ne yake shugaban ƙasa. Wallahi in aka kamo mutum ya yi sata, sai ce ba za a yanke masa hannu ba, saboda ba su kawo abincin da za su iya ciyar da su ba. Haka dan ya yi satar abinci ba za a taɓa shi ba. Mu yanzu ga kuɗin, ba wanda ya ce ba kuɗin. Ai duk mun ji irin abubuwan da ake ba su daga gwamnatin tarayya ɗin. Ina rabon mu yake? Sun yi magana ne? Ba su ce komai ba. Su ma sun tara sun zauna, kuma sun kifa hula zanna sun zauna suna kallon mutane. Ko kar ai musu magana, saboda me? Al'umma tana neman sai ta fashe. Wannan cikin gari kenan kake kallon haka, in ka fita ƙauyuka me yake faruwa? Sannan ga wasu mutane masu muguwar aniya, masu muguwar aniya, su ba su da aiki sai dai su sai abinci su ɓoye, in yi tsada su sayar ma al'umma saboda su samu kuɗi. Haka mutu, na rantse da Allah za ka mutu, kuma za ka bar kuɗin anan, kuma kai ma ba za ka ji daɗin su ba. Saboda annabi ya yi addu'a a cikin huɗubar nan, ya ce kai ma Allah ya matsa maka, kuma wallahi za ta kama ka.
Wallahi addu'ar Annabi sai ta kama ka, tunda burin ka matsawa al'umma ne, wallahi sai Allah ya matsa maka. Shekara 1000 nan bayan Annabi wannan addu'ar, wallahi ba za ta faɗi a banza ba. Addu'o'in annabawa mustajaba ce, ko ba daɗe ko ba jima sai Allah ya nuna maka. Ka samu har manya har masu mulkin suna da suto-suto sun ajiye sun ɓoye, su fito suna wa mutane ƙarerai, wasu suna nuna kansu ma su na Allah ne, kuma ba na Allah ba ne su, wallahi shaidanu ne. Ba abin da ba a yi. Saboda haka Allah yana son sauƙi, yana son kuma masu sauƙi. Allah bai son tsanani kuma baya ƙaunar masu tsanani. Saboda haka ka zaɓi layin da zaka jefa kanka, ko ka jefa cikin waɗanda za a yi matsanani, ko ka jefa cikin waɗanda za a yi musu sauƙi. Amma haka kawai shugaban ƙasa ya zauna da wasu mutane, su ba masana ba ne, kawai Allah ya ba su mulki ne. Idan ana son a fito da hanyar da ya kamata a bi shi ne a tara masana, masanan nan da masu sanin tattalin arziki na zamani da masu sanin tattalin arziki na musulunci da waɗanda suka san problem na al'umma, su ya kamata a tara su ba da shawara kuma a aiwatar da shawarar. Mu dai daga nan babbar shawarar mu shine shugaban ƙasa ya tuba ma Allah, ya tuba. Gwamnoni duk su tuba da Allah, duk wanda haƙƙin mu yake hannunsa ya fito da shi. Wannan shine abu na farko, don in ba a yi wannan ba, ba abin da za a yi. Duk su tuba ma Allah. Amma ka je ka zauna da wasu mutane waɗanda kansu suka fi so da sunan gwamnoni da kai, kawai ku yi abin da za ku yi, ku fito ku ce za ku yi kaza, za ku yi kaza. Ah, idan ka zo kana cewa za ka raba ton 40,000, mutanen Najeriya ton dubu nawa ne? Ton 40,000 za ka raba, to mutanen Najeriya kuma ton dubu nawa ne? Kuma ina zai kai su? Ai hanyoyi ake buɗewa waɗanda za su ba da sauƙi, su ake buɗewa. Sai kenan ba ruwanka, baka je gidan kowa ba, kowane talaka sai ya bi layin, tunda an kawo hanyoyi masu sauƙi kowa sai ya je ya nema. Amma ba haka kawai ba. Sannan idan ka ce kada a buɗe boda abinci ya shigo, to kuma ka rufe boda kada abincinmu ya fita? Ko ya kamata a yi tambayar? Saboda ai ana kwashe abincinmu ana fita da shi. To dan me aka bari ake fita? In ka ce ba za a shigo ba, to dan me za a fitar? Za kawai taro ne kawai a haɗu shikenan, a yi abin da za a yi kawai shikenan, ba tare da masana waɗanda suka san abu ba suka ba da bayani, kawai shikenan sai a tafi a haka. Muna gaya ma gwamnati kada ta kai mutane bango lokacin da za a zo ana bore. Idan an fara cewa can ya amsa da zanga-zanga, can ya amsa da zanga-zanga, wancan an, to gwamnatin kanta za ta rasa inda take. Na rantse da Allah, yunwa ta fi jahilci illa. Yunwa ta fi jahilci illa. Amma idan suka haɗu biyu, ga jahilci, ga rashin aikin yi, ga tsada, ga ba abinci, ga yunwa, to za ka zama kamar mahaukaci. Allah yana son masu tausayi. Allah yana tausayi, yana son masu tausayi. Gwamnatoci muna gaya muku, gwamnatoci muna gaya muku, gwamnatoci muna gaya muku. Wannan mimbarin zai shaida Allah ya sa mun fita. Mun gaya muku. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman shiryarsa, muna imani da shi, muna kuma dogaro gare shi, muna masa jinjina da kambamawa da kirari. Muna neman ya tsare mu daga sharrin rayukanmu, muna roƙon shi ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu mai ɓatar da shi. Wanda ko Allah ya ɓatar da shi, babu mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wanda yake shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ka yi tsira tare da aminci da albarka bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da waɗanda duk suka bi shi zuwa ga kyautatawa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah, ku yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala da'a, ku kiyayi Allah, Ku kiyayi Allah da sabo, ku kiyayi Allah da saba masa. Ku sani za ku gamu da Allah kamar yau, kuma zai sakanka muku akan ihsanin da kuka yi da kyautatawa. Sannan zai muku hisabi akan munanan ayyukanku da kuka yi. Duk abin da kuka aikata na alheri, Allah ya san shi. Ku yi guzuri domin tafiya lahira. Mafificin guzuri shine tsoron Allah. Ubangiji ya ce, ku ji tsorona, ya ku masu hankali. Marasa hankali su je su yi ta rashin hankalinsu. Masu hankali, ku ji tsorona, in ji Allah. Ya ku musulmai, sauƙi da rangwame da sauƙaƙawa da mutuntawa suna daga cikin ɗabi'u na addini abun godiya. Sifofi ne waɗanda suke masu girman daraja, waɗanda musulunci ya zo da su, kuma ya kwaɗaitar da al'umma su zamanto haka, masu sauƙi, masu rangwame, masu afuwa, masu kawar da kai akan wasu al'amura. Musulunci ya kiraye mutane da su yi ado da irin waɗannan ɗabi'u, kuma musuluncin ya yi jinjina da kambamawa da mutuntawa da kirari akan waɗanda suka siffantu da waɗannan sifofin, ko waɗanda suka tsaya a kanta suke rayuwa, domin ita ce tushe na abin nan na soyayya, kuma ita ce tushe na tausayi da rangwame a tsakanin mutane, kuma tana jawo sauƙi da ƙauna a cikin mu'amalar da mutane suke ta yau da kullum. Sannan dalili ce ita wadda take nuni a bisa kamalar imanin mutum da kuma kyakkyawan musuluncinsa. Sannan kuma ɓangare ne wanda yake nuna shine tsira da bawa yake rabautuwa, yake kuma samun arzikin duniya da kuma na lahira a wajen Ubangiji. Waɗannan halayya su ne suka zamanto suke kyautatar da ɗan adam, suke gyara rayuwarsa, suke gyara halinsa da ɗabi'unsa a lokacin da yake mu'amala da wasu mutane. Waɗannan abubuwa su ne sababi waɗanda suka zamanto suna cikin mafi girman sabuba na tausayin da Allah yake wa mutane akan bayinsa. Da Allah yana mu'amalar mutane da tsanantawa, da ba su kai ga yadda suke ba a yanzu. Ya faɗa yana cewa, da zan kama kowa da halinsa, da ba zan bar mutum ɗaya daga cikinku ya taka bayan ƙasa ya tafiya ba. Ai sha'anin Allah yana tausayawa ne ga bayinsa waɗanda suke su ma masu tausayawa ga bayinsa. Ya ku bayin Allah, musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne mai rangwame, addini ne mai tausayi, addini ne mai rahama, addini ne mai son sauƙi ba tare da gallazawa al'umma ba. Ubangiji ya faɗa yana cewa, ni dai Allah ina nufin ku da sauƙi, ba na nufin ku da tsanani. Babu shakka rangwantawa da yafewa da sauƙaƙawa mutane al'umma na rayuwa sifa ce wacce take mai girma kuma a bayyane. Don haka addini ya adontar da ita a cikin aƙidar mutane, a cikin bautarsu da suke, a cikin mu'amalarsu, a cikin ɗabi'unsu. Ya zo a cikin sahihi yana cewa, ba a taɓa bani zaɓi ba, in ji manzon Allah, tsakanin abubuwa guda biyu, face sai na zaɓi abin da ya fi kowanne sauƙi, matuƙar dai bai kasance zunubi ba. Musulunci, ya ku bayin Allah, shari'a ce mai faɗi, addini ne mai sauƙi, wadda yake son sauƙi akan al'umma, kuma ma an gina shi ne akan sauƙaƙa ma al'umma, kuma an gina shi ne domin ya ɗage ƙunci na rayuwa a cikin al'umma, ya nesanta wannan al'umma daga tsanani, ya nesanta ta daga kallafawa mutane abin da ba za su iya ba, ya kuma kawar da kai akan wasu abubuwa, ya kuma hana abubuwan da suka zamanto na tsanani ga al'umma ko zurfafawa, wanda addini yana kira ne zuwa ga sauƙi, zuwa ga rangwanta ma al'umma, musamman daga wajen masu mulki. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, zaɓaɓɓe ne na Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance kamar hadisin da aka ruwaito yana cewa Idan ya aika wasu mutane zuwa ga wasu garuruwa daga cikin sahabbansa akan sashin wasu al'amura, yakan musu wasiya, ya ce idan kun tafi ku yi wa mutane albishir za su samu rahamar Ubangiji, kada ku kore su daga wannan addinin, ku saka wa mutane nutsuwa a cikin zukatansu. A wata ruwayar yana cewa ku sauƙaƙa ma al'umma, kar ku tsananta musu, domin ku da ni ko ni da ku an aiko mu ne gaba ɗayan mu mu zamanto masu sauƙaƙa ma al'umma, ba a aiko mu don mu tsananta ba. Ya ka dubi yadda masu mulki suke ta ƙoƙarin duk hanyoyin tsanantawa suna bi, abinda zai taimaki mutane sun cire sun jefar, abinda zai azabtar da mutane kuma suna shigowa. Bukatar gwamnatoci a yanzu kawai tara kuɗi ta kowane hali, su karɓi haraji, su matsanantawa mutane, babu bin hanyar sauƙi, babu kuma ɗaukewa mutane damuwa. Hasali ma ƙaro damuwar suke ta yi. An fita an shiga wannan, ba a fita ba an sake ƙaro wani, haka dai ake tafiya. Sun gina mulki ba akan tausayi ba, sun gina mulki ba akan su tausaya ma al'umma ba, sun gina mulki ba akan su rangwanta ma al'umma ba, kawai sun gina mulki saboda su rayu akan mutane. Daga su sai waɗanda suke kusa da su. Babu ɗabi'ar tausayi, babu rahama tattare da su. Abin da ke tattare da su shine tsanani da kuma wannan musguna ma al'umma. To shi ku sauƙi da rangwantawa, ta nan ne ake iya mallakan dukkan al'amura, ta nan ne ake iya mallakar zukatan mutane. Kuma sauƙi da rangwantawa da kawo matalakawa sauƙi a cikin al'amuran rayuwa ita ce siffar muminai waɗanda suka zamanto masu bin Allah, kuma ɗabi'a ce ta waɗanda suke masu tsoron Allah, waɗanda take mai girma, kuma abu ne wanda yake nesanta mai yin wannan daga barin wutar jahannama, saboda Allah yana so, sannan kuma ya gadar masa da wata daraja wacce take maɗaukakiya a cikin aljanna, sannan kuma zukatan mutane su taru gare shi, sannan mutane su zamanto suna ƙaunar shi, suna gefensa. Babu shakka sauƙi da rangwanta ma al'umma cikin mu'amalar yau da gobe, da kuma dogon tunani da jinkiri kafin a saka al'amari cikin maganganu ko cikin ayyuka, yana daga cikin sifofi waɗanda suke abin da ake so shugaba ya zamanto yana da su. Kuma wannan shine ke kyautata rayuwar talakawansa tare da shi. Yana nuni kuma yana da fahimta, wannan shugaban yana da fahimta, yana da kuma imani da tausayi da neman kusanci a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar rangwanta ma talakawa da yake mallaka a kansu. Ya inganta daga Abi Dawud yana cewa dogon tunani da tausayi da rangwanta ma talaka daga wajen mai mulki, wato kamar babu wani abin da Allah ya fi so a wajen mai mulki kamar irin wannan. Mun wayi gari al'amarin ba haka yake ba. Don haka Allah ya yi wasiya, ya gaya wa muminai yake cewa ku gaya wa mutane magana mai kyau. Imamu Ahmad ya fitar da hadisi yana cewa a cikin aljanna akwai wani gidan sama, ana kallon abin da yake cikinsa daga waje, sannan daga ciki kuma ana kallon abin da yake waje. Allah ya tanadi wannan gidan ga shugaban da ya zama mai tausayi, mai kyakkyawar magana akan al'umma, mai ciyar da mutane abinci, sannan ya yi sallah cikin dare mutane suna bacci. Babu shakka rangwame da tausayawa bayin Allah shine sababin alheri a dukkan kowace ƙasa a ko'ina a duniya. Matsawa al'umma da ƙuntata mata babu shakka yana sa zukatan talakawa ta warwatse, ta bar shugabancin, ta yi kuma gaba da shi, ta yi masa ma mummunar addu'a watakila. Domin duk wanda ya ɗauki tsananta ma al'umma cikin mulkinsa, to babu abin da wannan abin zai jawo masa sai sharri da kuma maganganun da ba su kenan ba. Tausayi da rangwanta ma al'umma daga wajen shugaba yana sama ma shi shugaban lada a gurin Allah sama da abin da watakila ibadarsa ba za ta sama masa ba.
Mun ga yadda mata mazinaciya cikin Bani Isra'il ta ji tausayin kare ta shayar da shi, kuma zina take yi, karuwa ce ta Bani Isra'il. Saboda karen da ya sha ruwa don ita, Allah ya ce ya gafarta mata, ba fa sallah, ba azumi, ba hajji a kanta, ba komai, saboda tausayi. Sannan mun ga matar da ta tsare kulya, bata ba ta abinci ba, bata batta ta yi yawo ta ci daga ƙwarin ƙasa ba, har kulyar ta mutu, tana sallah tana komai, manzo Allah ya ce ‘yar wuta ce. To ina ga wanda kuma yanzu an bashi abincin mutane ya riƙe, ko an bashi kuɗin jama'a kuma ya riƙe. Ba fa abincin kuliya ya riƙe ba, abincin mutane ya riƙe, ya kuma ƙebebe ya zauna, sannan kuma ya hana su. Wasu suna mutuwa akan wannan. To ai shi kam watakila in akwai abin da ya wuce jahannama ma ya wuce, tunda kuliya aka tsare ba a bata abinci ba, amma ga abin da ya faru da ita. Ku ji tsoron Allah masu mulki. Wannan kyautatawa ga talakawa sababi ne mai girma wanda zai ba ku tsira a lahira, zai ba ku rabo a wannan duniya da kuma lahira. Za ku samu kyakkyawan yabo da addu'o'i daga talakawan. Ɗaya daga cikin magabata wanda ya mulki al'umma, lokaci ya yi irin wannan aka samu tsanani, yake zuwa da abinci bakin masallaci yana rabawa mutane. Ya ɗebo baitul mali ya zo yana rabawa mutane, aka ciyar da mutane. Masu ruwaya suka ce ba abin da yake fitowa daga bakin talakawansa sai cewa suke, Allah ka shayar da shi min rahiqin maktum, Ubangiji ka shayar da shi min rahiqin maktum. Ina shugabancin yake a yanzu? Ina talakawan da suka sha rana? Ina waɗanda suke mulki a kansu? Allah ya ce a gaya muku, ina son sauƙi kuma ina son masu sauƙi. Wallahi ba na son masu tsanani kuma ba na ƙaunar su kuma ban ni da tsanani, ina nufin sauƙi ne. Allah ya ce ina bayarwa akan sauƙi abin da ba na bayarwa akan tsanani. Saboda haka ina tausaya ma al'umma. Manzon Allah yake cewa ba a cire tausayi daga zuciyar mutum sai wanda aka haramta masa alheri. Shine kullum hanyoyin tsanani yake bin ya tsago, shi baya bin hanyar da za ta ba da sauƙi. Irin wannan mutumin idan ka gan shi, annabi ya ce ku shaida an haramta masa alheri a rayuwarsa, kuma haka zai je lahira ba shi da alheri. Hakika ya kasance daga cikin sifofi masu girma da kuma ɗabi'u na ƙwarai wanda musulunci ya yi baiwa a kansu, musamman ga annabi sallallahu alaihi wasallama, badaɗin Ubangiji. Allah ya sanya shi mai tausayi, mai rangwame, mai afuwa, mai sauƙin gefe, mai dukkan al'amura, mai kwaɗayi akan mutane su samu sauƙi, masoyinsu, mai son ya tsabar da su daga wahalar duniya da wahalar lahira. Ya yi nesa daga kallafa musu wani abu mai tsanani a kansu. Ba shi da harshe wadda yake maganganu marasa kyau. Ya ishe ka kamar da Allah ya ba mu annabi cikin Alƙur'ani, yana cewa saboda rahamar da na yi a cikin zuciyarka ya manzan Allah, ka zamanto mai rangwame, mai tausayi, da ka zamanto mai kakkausawa, mai tsanantawa, mai rufe ƙofofi, da duk watsewa za su yi daga gefenka. Imamu Qatada da yake cewa wallahi Allah ya tsarkake zuciyar annabi daga rowa, daga mugunta, daga tsanantawa mutane, ya sanya shi kusa da mutane, ya sanya shi mai tausayin mutane, ya sanya shi mai rangwame, ya sanya shi mai afuwa ga al'umma. Allah ya yi gaskiya da ya faɗa, ya ce haƙiƙa manzo ya zo muku daga karan kawunanku, abin da zai baku wahala yana da girman gaske akan annabi sallallahu alaihi wasallama. Mai kwaɗayi ne akan ku, mai rangwame ne ga masu imani. Yau ina shugabancin yake? Banda tsanani ba abin da ake kawo wa mutane, banda hanyoyin da za a bi a tatse talaka, a tatse shi. Ya zo asibiti kati sai ya biya, ya kwanta a gadon an ce sai ya biya, magani sai ya biya, kai watakila titi ma za a ce ya rinka biya nan gaba. Matsalolin suna nan da yawa, wahala ta cimma mutane. Allah muna kai ƙara wajenka, Allah muna kai ƙara wajenka, Allah muna kaiwa ƙara wajenka. Bayinka ne Allah, ka dubi raunana, ka dubi waɗanda aka kashe mazajensu, wato ba su da maza, ga yara an bar musu. Ka dubi tsofaffin cikinmu ba sa iya yin komai, ka dubi waɗanda ba su da aiki ya Allah, ka tausaya ma wannan al'umma.
Ya ku bayin Allah, sauƙi a cikin al'amura dukkansu tare da rangwantawa mutane da kawo musu afuwa yana daga cikin manya-manyan ɗabi'u na musulunci. Balma yana daga cikin sifofi na kamala, musamman ga wanda yake shugabanci. Su ne manyan mutane daga cikin mutane. Allah yana son shugaba ya zama mai tausayi, domin Allah yana bayar da lada akan tausayin shugaba da yake yi sama da abin da yake iya bashi lada na ibadarsa da yake yi. Idan ka zamanto mai tausayawa, mai rangwanta ma al'umma, mai sassauƙan al'amura, mai tausasa ma al'ummarsa, mai zuciya ta tausayi, Allah ya haramta namanka akan wuta. Manzo Allah yana cewa an haramta ma wutar jahannama ta ci naman mutumin da ya zamanto yana shugabanci mai tausayi ne, mai rangwanta ma al'ummarsa, mai kawo masa sauƙi, wanda yake kusa da mutane. Allah ya ce ba za mu ƙona jikin wannan mutumin ba saboda ya tausaya ma bayinmu. Wanda ya tsananta musu, Allah zai masa azaba. Ya zo a cikin hadisi na Imam Turmizi, yana cewa wanda duk aka bashi irin wannan rabo na tausayi, yana jagoranci, yana shugabancin al'umma, to ko an bashi babban alheri. Amma duk shugaban da kaga an haramta mishi tausayin al'ummarsa, sai dai ya azabtar da ita, sai dai ya mata azaba, sai dai ya kallafa mata abin da ba za ta iya ba, to shi ma ashe Allah ne ya haramta masa alheri, ba shi da alheri. Ya ci gaba da cewa na'am, lalle tsanani ta gallaza mu al'umma idan ya bazu a cikin al'umma, idan ya bazu wato a cikin al'umma, ba a tausaya ma al'umma, to a jira sharri, ɗabi'u za su canza, igiyar da ta haɗa talaka da shugaba za ta katse, rumfar da ta haɗa su za ta bantsame, sannan kuma dukkan ɗabi'u da ƙauna da soyayya za su watse. Kuma abin da zai jagoranci mutane a wannan lokacin shine gaba da ƙiyayya. Zai zamanto shi yana ƙoƙarin mayar da raddi akan talaka, talaka kuma yana ƙoƙarin mayar da raddi akan sa. Shugabanci ya tsaya, ba abin da zai iya yi sai wannan saboda rashin tausayinsa. Lalle ne tausayi da rangwame da tausasa ba al'umma yana daga cikin babban abin da wannan addinin ya kirayi mutane zuwa gare shi. Sannan kuma Allah mabuwayi da ɗaukaka da manzansa suka yi umarni da yaushe za ka kasance mai tausayin al'ummarka a irin wannan hali baka ji tausayinta ba? A yaushe za ka kasance mai tausayi? Yaushe za ka zamanto mai tasarrufi kyakkyawa a irin wannan halin baka yi tasarrufi mai kyau ba? Kana jiran sai mutane sun mutu? Baka da sauƙi, kana mu'amalar ka ba ta da kyau da talakawanka, ba abin da kake da ita shine sai tsanani. Mulkin ka babu hikima, mulkin da kake yi zukata ba sa iya tattaruwa a gare shi, rayuka ba sa yabawa, bakuna ba sa maganganu. Musifar ka ta yi tasiri cikin ɗabi'ar al'umma, har ya sa masu zagi suna zagi dan dole ka sa su su yi zagi. Tunaninsu ya fara canzawa. Ka yi tunani, ka yi tunani ya shugaba, tun lokacin da aminci da nutsuwa bai kawo ba, fauda ba ta tashi ba. Ka yi tunani tun lokacin da kishiyar zaman lafiya ba ta faru ba. Lalle ne zaluncin shugabanci idan ya tashi, to yana ɗaiɗaita al'umma, kuma mutane suna ƙin wannan shugabancin, kuma duk abin da kai kira talakawan ba za su amsa ba. Amma tausayi da rangwantawa daga waɗanda suke shugabanci, su tausaya ma waɗanda suke ƙasa da su tare da nuna musu tausayi, hikima ce babba mai girma daga siyasar da za ta tseratar da mai ita. Amma zalunci da tsangwama da tsanantawa da wahalar da al'umma, wannan bai sa a maka da'a, domin shi tsanani daga irin waɗannan shugabanni yana gadar da ƙiyayya ne a cikin zukatan talakawa, kuma yana sa su yi ta maganganun da ba su kenan ba, yana sa kuma a fita daga yi wa mutum da'a, sannan yana ɓata al'amarin jama'a. Don haka ya zamanto manzon tsira zaɓaɓɓe ya umurci shugabanni da cewa su yi tausayi ga waɗanda suke jagoranta, kuma ya tsoratar da su akan cewa su daina tsananta ma waɗanda suke jagoranci a kansu. Manzon Allah ya ɗaga hannu yana mai ƙasƙantar da kai a gaban Allah, yana roƙon Ubangiji kamar yadda Aisha ta ruwaito. Manzon Allah ya tsaya a gaban Allah yana mai ƙasƙantar da kansa, Yana cewa, ya Allah, al'ummata wanda duk ya shugabance ta ya tsananta mata, Ubangiji ina roƙonka ka tsananta mishi. Sannan yake cewa, ya Allah, wanda ya jagoranci wannan al'ummar tawa sannan kuma ya sauƙaƙa mata, Allah kai masa sauƙi. Sai wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Sannan a kata abin nan Ubaidillah bin Ziyad yake cewa, ya kira ɗansa, yana daga cikin waɗanda suke mallakar mutane, yana mulkin mutane. Ya ce, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, na ji manzon Allah ya ce Allah ya raba ka da wato mulkin masharranta, Allah ya raba ka masharranta su mulke ka, na maka addu'a Allah ya hana ka. Ya tambaye shi, ya ce menene mulkin masharranta? Ya ce su ne waɗanda suke tsananta ma al'umma, suke tsananta ma talaka, waɗannan masharrantan masu mulki ne. Suna jagorancin al'umma jagoranci na rashin tausayi, ba tare da rahama ba kuma ba tare da hikima ba, bal ma akasin haka, wani lokaci har da ƙwace dukiyar, wani lokaci har da dukansu, wani lokacin ma sukan taka mutane ne, kai wani lokacin ma in ta ɗauro su kashe mutane. Annabi ya ce Allah ya raba ka da irin wannan sharrin mulki. Wannan hadisi dalili ne babba wanda ya kai matuƙa wajen nuna balaga da fasaha irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya yi magana sama da shekara 1000, amma yanzu abubuwa suna bayyanuwa. Ya bayyana wannan ne ga kowane mai mulki da yake mai ƙeƙasasshiyar zuciya, wanda bai tausayin al'ummarsa, wanda yake mulki ba tare da tausayi ba, wanda aka sa masa zuciya makantacciya baya iya hangowa kowa sai kansa da iyalansa da sauran waɗanda suke biye da shi, bai da tausayi, bai da rahama a kansu. Saboda haka a ji tsoron Allah a gyara, a ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala a gyara. Malamai suna cewa sakamako yana fitowa ne daga nau'in aikin da kai. Idan kai kyakkyawa, sakamakon kyakkyawa ne. Idan kai mummuna, sakamakon mummuna ne. Babu shakka imanin da aka adonta shi da ilimi yayi kyau, sannan kuma ilimin da aka adonta shi da aiki yayi kyau, sannan mu'amalar da aka yi ta da mutane ta tausayi, to babu shakka mu'amalar ta yi kyau. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Allah kai tsira a bisa annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah kai albarka ga Annabi Muhammad tare da alayensa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da alayensa. Lalle kai abin yabo ne ya Allah, kuma abin jinjina, abin kambamawa. Allah ka buwa yadda musulunci da musulmai. Allah ka kiyaye musulmai daga dukkan wani sharri da dukkan wani aikin sabo. Allah ka wadatar da waɗanda suka rasa. Allah waɗanda ba su cin abinci cikin dare ko rana, Ubangiji ya Allah kana da abin da zaka ba su, Allah ka yi musu ya Allah. Ubangiji ka sauƙaƙa musu rayuwa ya Allah. Wannan farashi Allah ka rusa shi, wannan tsada Allah ka rusar da ita, Allah ka tafiyar da ita ya Allah. Ubangiji ka kalli bayin ka raunana, ka kalli waɗanda suka kasa, ka kalli masu shekaru sun kasa, ka kalli marasa lafiya ba sa iya shan magani suna asibitoci ya Allah. Ka kalli waɗanda aka kashe mazajensu aka bar su. Ubangiji akwai mabukata da yawa kafi mu sanin su ya Allah, agaza musu ya Allah. Ubangiji ka agaza musu ya Allah. Ya Allah ka yassara musu ya Allah. Ubangiji ka buɗe kofan albarkar sama da ƙasa. Allah ka kawo masauki ma wannan al'umma. Allah ka kawo masauki ma wannan al'umma. Allah ka haɗa kalmar su guri ɗaya. Allah ka daidaita safunsu ya Allah. Allah ka yaye musu takaici. Allah ka yaye musu baƙin ciki. Allah ka yaye musu tsada. Allah ka yaye musu yunwa. Allah ka taimake su akan abokan gabanka da abokan gabansu. Allah ka jibintar da zaɓaɓɓe a kansu nagari. Allah ka jibintar da mutumin kirki a kansu nagari. Ya Allah kada ka ba mu ashararai dama su ci gaba da gallazawa mutane. Allah kada ka ba mu ashararai dama su ci gaba da gallazawa mutane. Ya Allah muna neman tsari daga farashi mai tsada. Allah muna neman tsari daga tsare mu daga wannan farashi da yake da tsada. Allah ka tsare mu daga annoba, ka tsare mu daga girgizar ƙasa, ka tsare mu daga duk wata jarrabawa ya Allah. Allah wata mummunar fitina ko mummunar kaddara Allah ka tsare mu ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ka tsarkake zukatanmu ya Allah, ka tsare mu daga dukkan fitina wadda ta bayyana da wadda ta buya. Allah kai majagoranci wato abin nan dai abin nan muwafaka cikin abin da kai kake so ka yarda da shi.
Allah ka yi riko da kwakwalensu zuwa ga bin Allah da tsoronka ya Allah. Allah ka yi mana muwafaka cikin dukkan al'amuranmu, cikin abin da kai kake so kuma yake da alheri kuma yake da kyautatuwa a gare mu ya Allah, domin kai ne mafi tausayi masu tausayi. Allah ka tsire mu daga dukkan fitina. Allah ka sanya mana mafita cikin wannan hali ya ubangijin talikai. Allah ka warkar da marasa lafiya, ka ji kan mamata. Allah ka warkar da marasa lafiya, ka yi rahama wa mamata. Allah ka warkar da marasa lafiya, ka yi rahama ga waɗanda suke mamata. Allah ka saukar da aminci a cikin wannan jiha a keɓance, sannan kuma da Najeriya gaba ɗaya Allah. Ya ubangijin talikai, Allah ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.